Mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani. Kafin komai dai, ku yi haƙuri, a ɗan je ƙasa za a ga inda aka rubuta subscribe, a danna masa subscribe, sannan a taɓa alamar ƙararrawa, a taɓa alamar ƙararrawa saboda na ɗaura sabon bidiyo a sanar da ku. Saboda gaskiya yanzu in Allah ya so, ina ganin kusan kullum sai na yi bidiyo akan wani abu da na ga cewa zai amfani al'umma. So sai a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma a yi like ɗin bidiyo ɗinmu saboda a dinga sanar da ku da zarar na ɗaura bidiyo. To yanzu zan muku bayani ne yau ga mutane da bayani akan ɗinkin maza. Ɗinkin maza muke magana yau. Me zan yi da ɗinkin maza? Zan yi muku shoulder off. Ma'ana sometimes ɗinkin maza za ku ga ana mai doro, irin doron da ake yi, kamar doron da ake yi kamar haka. Ana ɗinki za ka ce ma doro, ɗinki maza mai doro. Wanda wannan kafaɗar idan aka yi ta, shi zai ba da ɗinki dama ya kwanta, kamar ya kwanta saman jikin mutum haka da kyau da kyau. So yanzu sai a biyo ni a ga abin da nake nufi. So yanzu misali na riga na gama yanka ɗinki komai, abin da kawai ban yanka ba shine shahin bai. Wannan shahin ban da shine za a yi wannan doro ɗin. Wannan shahin ban. Yanzu kamar wannan ƙyalle da shi zan shahin bai. Yanzu ga ƙyalle na hiso haka. Sai in lanƙwasa shi kamar haka. Kun gane? Kun ga shi wannan ƙyallen nasa tsawonsa 11 idan an ninka, idan kuma an buɗe shi haka ya kama kenan, ya kama 22 da rabi. To sai a zo a ɗebe tsawo na shahin bai kamar nan kenan, tsawon shahin bai da ake son shi. Tsawon shahin bai ya danganta da ƙyallen da aka mutum. In kana da ƙyalle da yawa, to ya kai dai inci 9, kamar ka shafa inci 9 a nan. Kawai sai a yanke. Gashi. Kun ga ƙyalle biyu na sa ko? Ƙyalle biyu ne amfani da shi wajen yin wannan shahin bai. To wanga ɗinki da zan yi, ita wagga rigar ba ta da shiggai, ba mai shiggai ba ce. Riga ce kawai mai wadda ba a sa mata shiggai ba. So shi ma zan yi mai shiggai ɗin, amma yanzu ba shi zan yi ba, zan yi muku wannan ne wanda ba mai shiggai, wanda ba ta da shiggai. Zuwa gaba za a gane abin da nake nufi. Yanzu kamar haka, sai a zo a fitar da doron kamar haka. Ya za a yi? Yanda za a yi kawai, duk wanda yake tela ne da ya gani ya san abin da nake nufi. Za a yi kamar haka ne. Kun gani kamar haka, sai a ɗan goga. So kun ga ga layi ya fito ko? Na ɓarin goga. Kawai sai a zo a yanka layin. Kun gani kamar haka. Kun gani? Sai a yi ma nan ƙyata. Nan ma tsakiya a yi masa ƙyata. So wannan shine shahin bai, kuma shine za a yi wannan doron da shi. Gashi. Yanzu me zan yi? Yanzu zan ɗauko rigar kenan wadda za a wannan shahin bai. Yanzu ga ita rigar wadda na ga na yanka ta. Amma in ba ku manta ba, na ce muku ita wannan riga ba ta da shiggai, ba mai shiggai ta ba. To yanzu ƙyalle biyu ne na wanda za a riga da su. Ƙyallen gaba da baya ga su. Sai a aza guda haka a riƙe shi kamar haka. Shi kuma wanga sai a yi masa haka, a lanƙwasa shi kamar haka, guda kenan. Ƙyalle ɗaya za a yi ma haka. Ina fata an ga yadda nake yi. Sai a ɗauko wannan shahin man da anka yanka. Gashi. Sai a zo a aza shi kamar haka, a seta. A seta shi kamar haka. Shi ma a riƙe ta nan, shi ma sai a zo a fitar da wannan layi na nan, wanga yankan da aka yi ma wanda aka yi mai shahin ban. Gashi. To kun ga shi ma wannan ƙyallen ya koma irin wancan. Wannan shine na gaba kenan. Wanga shi kuma da ba a yi masa shi ba, shi me za a yi masa? Shi kawai za a yi masa ƙyata nan tsakiya. Kuma gashi. Sai a zo a fara ɗinkawa. A zo a ɗinka a kamar haka ga. Kun ga shi wannan da na yi ma yanka irin wanda na yi ma doro, ba shi za mu ƙyale ba. Wanga nan da ba a yi ma doro ba, na baya kenan. Sai a ɗauko wannan shahin man gashi. Kun ga na yi masa ƙyata ko? Amfanin wannan ƙyata ɗin, wannan ƙyallen guda biyu, yanzu guda biyu ne, guda ƙasa kamar haka. Sai a ɗauko haka aza daidai ƙyatar na tsakiya. A ɗauko guda shi kuma sama, shi guda sama. Shi na riga shi na tsakiya. Gashi. Kar a damu da yayi yawa, faɗin kamar na san faɗin kafaɗa duk za ka ga wannan bayani. Yanzu gashi kamar haka, nan ƙyatan ya yi tsakiya, kun ga ya tsakiya, nan ga ya tsakiya, wannan ya yi yake. Sai.
Sai a zo a ɗinka, a zo a ɗinka a tela. To yanzu ga shi na ɗinka, kun gani, sai a buɗe shi haka. Kun ga ya zama kamar ƙari kenan, ya zama kamar ƙari aka ma rigan. To amma kuma idan babu ƙyallen da za a yi wannan guda biyu, so ana iya amfani kawai da ƙyalle guda a juya shi, ko kuma shi ƙyallen guda a zo a ja layi kamar daga nan a ja layi cikin wuya, cikin ƙyallen na baya. Kawai sai a zo a aza ƙyalle guda, sai a birkita shi, sai a ɗinka a yi masa wannan layi. In Allah so, idan zan zo bidiyo bayani na gaba, bayanin breast, bayanin shoulder mai kafaɗa mai shiggai, to zan muku wannan bayani. Amma yanzu mun ga mun tun daga na ban ta farko ban yi ba. To sai a zo a take nan da aka ɗinke. Kun ƙyalle biyu na ko gashi kamar haka. Ga ɗinki tsakiya. Sai a zo a take. Shi gashi na take shi kamar haka. To yanzu wannan ƙyallen baya kenan. Kun ga an gama shi, an yi masa nashi dogo. An yi mishi nashi dogo amma da shahin bai. Ga shi kuma na gaba, shi dama tun farko na yanka masa dogonsa. Sai a zo kawai a yi haka. Kun ga yadda ne ko? Sai a birkita. Shi na gaba ya koma ƙasa, wanga na baya ya koma sama. Kuma haka kenan, sai a zo a zaga tela. Yadda za a ɗinkawa, za a kamar misali da yake wangan nan ba mai shigaita ba, dole sai haka. Amma inda mai shigai ce, da bayanin da zan muku zai fi wannan. To amma in Allah so zan mai shigai zuwa anjima kaɗan, kila ko gobe ma. Kawai dai a danna mini subscribe saboda idan na ɗaura bidiyon a sani. Gashi kamar nan misali, kun ga ƙeta, kamata ya a ce yanzu dai in haka ko in ɗinka haka. To ba haka zan yi ba. Zan matso don dole sai a yi wajen tattara. Tattara za a yi mana wajen. Sai a matso kamar nan. Kun ga ƙeta farko, ga ta biyu nan. Na saman ga yahi na gaba, yahi na ƙasa tsawo. To kuma haka za a yi. Kun gani kamar haka kenan. Za a matso da wannan abin gaba kamar yayi yawa kenan, ya wuce wannan ƙeta. To sai a zo a ɗinka kamar yadda an kai nan.
Ai ban iya jira kai ni zuciya ta.
To da an kawo nan, tun baka bar ƙetar gaba, shi ma nan ƙasan sai a masa haka, sai a yi tattara. Tattara za a yi tattara, ga ta kamar haka. Na bayan shi za a wa tattara, sai a mai da ƙeta, wanga ƙetar da an kai mana saman wanga da ya tsawo, sai a seta shi kamar haka. Gashi, kun ga nan ma yayi kamar irin yadda wancan yayi. Kun ga nan ma ya ɗan wuce kenan ko? To gashi sai a zo wannan tattaran da an ka yi,
Inda arziki an tai lahira na mai miliyan 100. Ga gehe ne na matsiyaci dawo nan.
wannan tattaran da an ka yi, sai a juyo da kamar haka, a mata kamar haka. A yi mata kamar haka yadda na yi. Sai a ɗauka. Idan aka zo sai a take ta. Sai a ɗaga takalmi na tela a juya a kuma ɗinka kamar haka shi ma. So gashi kun ga yadda ne ko? Ga na yi tattaran nan. So yanzu ana tunanin ya za a yi wannan tattarar ba ta ɓace a cikin wuya. Gashi yanzu na dai gama. To shikenan, sai a juyar da abu abin da dai. Kun gani ko? Sai a yi haka. Kun gani ko? Kun gani? Ita tattaran da an ka yi ta koma ciki. To kun gani? Sai a zo a take wanga layin nan, a take shi. So yanzu gashi na take. Gashi kun ga ya dawo kenan. Yanzu ya kwanta. So kun ga da ne ko? Kun ga yanzu an fitar da wannan dogon. To yanzu za a yi tambaya, yaya ne za a yi a fitar da wannan tattaran da an kai? Ya kuma za a yi a yanka wuya? To shi ma yanzu zai bayani. Yanzu dai gashi dai, gashi an ga yadda yayi. Wasu na yin shi idan yayi yawa sai ya tankwaye, bai yi kyau ba. Su kamar yadda na gwada ɗin nan haka za a yi. Idan na zo muku bayanin wanda yake bai da, wanda yake riga mai shigga ce, Zan muku bayani cikakke yadda za ku iya, da ba ku iya wancan za ku iya wannan lafiya lau. Don wannan ya ɗan fi wahala ne. So daga nan sai a lanƙwasa ita rigar kamar haka. Kun gani ko? Sai a lanƙwasa ta kamar haka, kamar yadda na yi ɗin nan. To yanzu me zan yi? Zan fitar da faɗin kafaɗar mai wannan ɗinki. Faɗin kafaɗar mai wannan ɗinki. Amma wani abin mamaki ko guda ba ku sani shi ne, shi wannan shahin ban mai doro, shahin bai mai doro ɗin nan. Yanzu misali idan muka auna daga nan, kuma daga nan na shahin bai tsaya tahowa nan, ya ba mu inci 11 da rabi, ma'ana ya ba da inci 23 kenan ko? So amma kuma idan za mu auna daga nan tahowa nan zai ba mu inci 12 da rabi. Idan an ka sake zai ba da inci 25 kenan. Kun ga ya yawa. Ma'ana kenan nan an samu ƙarin inci guda, kamar nan ya fi nan inci guda. To sai a zo a me kafaɗan mai wannan, faɗin kafaɗan mai wanga 18 ce kafaɗarsa. To kun ga kenan yanzu haka zan yi, haka haka shine 18 ko? Kamar haka shine 18, ga 18 nan inci 9, shi 18. Amma nan kuma in nace in ɗebe 18, kun ga kafaɗan ta kuma a bakin nan zai 18, nan sai kuma 17. So yanzu me zan yi? Nan zan azo daga nan, daga nan wajen ita zan azo. Idan na azo sai in ɗebe inci 9 da rabi. Kun ga 9 da rabi, kun ga ya koma 19. Tun da kafaɗan 18 ce, amma da an kai wanga dogo sai ta koma 19. To bai da matsala, haka nan za a yi. Inci 9 da rabi sai a ja a miƙa ta kamar haka. Gashi. Nan kuma inda an normal ɗin shi, shi kuma inci 8, inci 9 za a sa. Shi ma gashi kamar haka. To me za a yi? Sai a zo a ɗebe faɗi, a ɗebe hamarta, tunda wagga riga ba mai shiga ba ce. A ɗebe inda za a sa hannu, gidan hannu kenan shine hamarta. Daga nan inda na ja layin kamar haka, sai a yi haka. A ja ɗaya kawai a ɗonka, na san duk tela dai ya san me nake nufi a nan, sai dai wanda ba tela ba. Kun gani? Sai a zo kawai nan a yi masa ƙyata. Shikenan shi as center na wannan shoulder ɗin. To sai a zo a ɗaya ma riga, a ɗaya mata shape. Wannan ya danganta, a ɗaya mata shape kamar haka. Tunda ita wannan riga ba mai shigeta ba. So yanzu na buɗe, kun gani ko? Kun ga yadda ya kasance. In ba ku manta ba, na ci muka haɗin mai wannan 18 ce ko? To yanzu ga nan 18 nan 18. Amma idan mun ka auna daga nan, in mun kai haka daga nan mun kai haka, to za ta ba mu 19. Kun ga an samu ƙarin inci 1 kenan. To yanzu zan yanka wuya. Zan yanka wuya yadda zan ɓatar da wancan tattara da na yi. Yanzu da haka sai kai a buɗe riga haka. A buɗe ta kamar haka. A buɗe ta kamar haka. Wannan ƙetar da an guda biyu a seta a tabbatar sun yi daidai da ƙasa kamar haka. Ina fata an ga yadda na yi. Sai a zo a ɗan goga nan saboda ya kwanta. A nan ne za a yanka wuya. Tattaran da an ka yi shi na cikin wajen ga, tattaran da an ka yi tana nan, ga tattaran na wajen ga. To yanzu tattaran zan ɓatar da ita. Already dama ga wuyan da girman mai wuyan wanga ɗinki ga shi. To sai kawai a zo wanga layin da an ka yi ɗin, alamar nan daga nan tuhuwa wanga nan shine faɗin shoulder na gaba. To sai a zo a aza wuyan kamar haka. Kun ga kamar nan, kun ga ga layin, ga wanga layin nan, wanga da ya shigo gaba gashi daga nan ya tsaya. To sai a zo a ja biro kamar haka. So kun gani? Kun gani yanzu gashi. Yanzu da na yanka shike na ɗebe wanga tattara da an ka yi. Gashi kamar haka sai in yanka wuyan. Kun ga wuyan ko? Kun ga tattaran da na yi, ga tattaran nan, ga ta cikin wuya. Kun ga tattaran nan cikin wuya, ga ta. To shike na gama da wannan. Sai kawai a zo a fitar da layin da za a yi, ko kwaɗo za a yi, ko flap za a yi, duk abin da za a yi dai sai a zo a fitar. Da yake ni wannan flap zan mishi.
So yanzu dai gashi kwata-kwata na gama wannan shahin ban mai doro, wanda da yawa an ta min tambaya a kansa. Nace to gaskiya ban fara koyar da ɗinkin maza ba. So amma ina ganin daga yanzu zan fara. Amma shi ɗinkin maza zan fara koyar da shi ne a YouTube channel. Ba zan kawo faɗa a cikin Facebook ba, ko ba zan yi group a WhatsApp ba. A'a, zan yi shi ne a YouTube channel. So duk wanda yake so ya dinga samun videos akan ɗinkin maza, sai shi yi ƙoƙari shi yi subscribe in channel ɗina, sannan kuma shi danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da na yi bidiyo na aza, ina aza bidiyon za a yi masa alert cewa na yi bidiyo na aza, ya je ya kalla. Yanzu gashi kun ga tattauna da na yi a wuyan ta taɓa ci babu ita. Kun ga yanzu da wuyan ya yi dubu. Yanzu mai shi da ya sa ɗinkin da ya sa, za ku ga ɗinkin ya kwanta, ya bi jikinsa neat. A ta mamaki ya aka haka. Su wannan idan ba a irin wannan dogon ba, idan aka sa ɗinki sai a ga gaba gaba riga ya ɗage, riga ta takwaye kuma irin kayan ƙauye haka. Za ka ga nan ya tankwaye, nan ya zuke haka, ko ya tankwaye haka, nan ya yi sama haka. So saboda ba a yi wannan ba, amma da ai wannan shikenan an fitar da wannan. Amma shi ma wannan fa ba kowa ake mashi da yawa ba. Wani bai da dogon kafaɗa, wani kuma yana da shi. So wanda ya bai da dogon kafaɗa, ka ai masa shi da yawa, zai zo nan kuma ya nan zai zo nan bayan wuya shi da tankwaye, shi tankwaye, bai zama ba shawara gani. So sai a kula, idan an ga mutum mai irin wannan kafaɗan, wannan ta yi dogo haka, ta yi tsaye haka, to sai a masa shi daidai dai kafaɗan mutum, daidai da za a yi masa, daidai kafaɗan mutum, daidai za a yi masa. Yanzu dai gashi na gama wannan shahin ban mai doro. To sai mu kasance tare da ku cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum. Kar a manta da Allah a danna subscribe yanzu, a danna subscribe kamar a wuce. Sai an jima. Shikenan.